Kada ku damu da sai kun rage kiba, ku rage tumbinku ya fi muku. Barkanku da zuwa a cikin shirinmu mai taken za mu yi magana akan wato belly fat ko kuma in ce waist load domin duka da sauransu. Kada ku manta kuna kallon wannan bidiyo daga Amnas Beauty. Kada ku manta, don't forget to press the subscribe button, don't forget to give me a thumbs up, don't forget to comment. Yeah. So abin nufi a nan shine kada ku manta ku danna alamar nan ta subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, kana kuma kada ku manta ku danna mana alamar nan ta thumbs up, wato hannun nan sama. Kada ku manta kuma kofan ku na comment section a buɗe yake, kowa da kowa, kowa da kowa. You guys are free to ask. Za ku iya tambaya a duk sanda kuke so, kuma insha Allah za mu ba ku amsa iya gwargwado akan abubuwan da muka sani. A yau ina ɗauke muku da magunguna masu muhimmanci akan wato belly fat, more especially females, mata 'yan uwana, don wannan wata babbar ƙalubale ce akan mata, more especially idan mace ta haihu, domin mata da yawa after ɗaukan ciki suke samun wannan belly fat ɗin. To akwai kuma wasu matan da kuma yakan zama kamar halitta ce, domin akwai wasu, domin shi wannan belly fat ɗin ba wai daga ƙiba ba ne, a'a, yau akwai wanda yake zuwa daga ƙiba ɗin confirm, amma but ba wai asali ba ne sai mutum yana da ƙiba yakan yi belly fat. Akwai wata bata da jiki ko kuma bashi da ƙiba, amma zaka ga yana ɗauke da wannan tumbin. So bai bi jiki ba, da mutane da yawa suna da jikin kuma ba su da wannan wato wannan tumbin. Yeah. So abu na farko a nan zan baku method wanda za ku using da shi da sauƙi a gida, inda za ku magance matsalar nan ta wato belly fat. Abu na farko a nan shine abin amfani da shi kuma mai matuƙar muhimmanci da kuma inganci a nan shine kirfat. I hope mutane da yawa, ko kuma in ce mutane da yawa, sun san menene kirfat, wato cinnamon. Yeah. Kirfat shi ake kira da cinnamon. Sannan kuma abu na biyu shine a nan za mu samu garlic, wato tafarnuwa. Bayan an samu tafarnuwa, abu na uku shine za a samu lemon tsami, wato lemon, lemon tsami ya danganta ko kuma manya-manya ko kuma ƙanana, lemon tsami lemon tsami ne. Yeah. Sannan abu na huɗu kuma za mu yi amfani wato da zuma, fresh honey za a samu. Tom. Bayan an samu wannan abubuwa guda huɗu, abu na biyar kuma shine na'ana'a. Na'ana'an da ake buƙata a cikin nan ba da yawa ba gaskiya, ta zama ita ce mai ƙaranci a cikin wannan haɗe-haɗen. Yeah. So abin da za a yi shine za a haɗa wayannan abubuwan duka a tafasa, amma ban da wannan zuma ɗin. Za a ɓare garlic a wanke shi, a yanka ta ƙanana, sannan a zuba a ciki. Sannan wa'innan ɗin ma duka a wanke su a sa shi. Sannan shi cinnamon ɗin wannan saiwar ta ake buƙata ta cinnamon ɗin. Yeah. Idan aka gama, sannan lemun tsami shi ma bai danganta wai da sai an ɓare shi ba, a'a, za a iya yanka shi kawai pieces, amma concern idan mutum yana da ulcer. Idan kana da ulcer, kar ka sa lemun tsami da yawa a ciki. Misali za ka sa guda huɗu, to kai idan kana da ulcer, more especially is chronic, za ka yi amfani da shi guda ɗaya. Yeah, saboda ulcer baya son abu mai tsami kwata-kwata. Yes. So kuma ka yi amfani da ƙanana, idan ƙanana ne za ka yi amfani da shi guda biyu. Za ka yi amfani da shi guda biyu idan ƙananan lemun tsami ne, idan kuma manya ne za ka yi amfani da shi guda ɗaya. Yeah. Za ka tafasa wa'innan abubuwa kamar yadda na faɗa a baya. Idan aka gama tafasa su, mutum zai bar shi ya huce, sannan a tafasa shi misali da ruwa ƙaramin galon guda ɗaya, ko kuma yi amfani da lita 2 zuwa 3. Idan aka gama aka tafasa su, aka bar shi ya huce. Bayan ya huce, sai a ɗauko, misali kar ta huce sosai sosai, sai a ɗauko wannan honey ɗin a zuba a cikin one cup, a samu madaidaicin cup. I hope dai ƴan uwana kun gane me nake nufi da madaidaicin cup. Sai a sa shi, a ɗebi wannan zuma ɗin cokali 3 a zuba a ciki a kowane sha da mutum zai yi. Make sure that kuma an samu fresh honey. Sannan kuma idan har ba za ka sa zuman ba kwata-kwata, to za ka iya minimizing ɗin shi, domin akwai mutane da yawa da ba sa buƙatar zuma. So ya danganta da yanayin mutum. So kada ku manta ku ci gaba da danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kada ku manta kuna tare da